Pioneers, congratulations! Lokacin da kowa ya daɗe yana jira ya zo. 20th February, a lokacin da za a yi listing Pi Network a crypto market. Amma tambayan da kowa yake so ya yi a nan shine, nawa ne za a yi listing Pi Network? Sannan tambaya na biyu, abin da na daɗe ina mining tsawon shekaru, will it actually make me rich? Alright, a wannan bidiyon za mu yi magana akan wasu price prediction da mutane suke magana akai a social media. Don wasu suna magana akan cewa za a yi listing Pi a $500, wasu 600, har $1,000 above. So za mu gani, is that even possible? Amma before then, like this video and subscribe to the channel. Kafin mu yi magana akan price prediction na Pi, mu fara duba wasu information akan Pi Network. Wannan explorer ne na Pi da yake sa information game da Pi Network. Ga wasu matrix a nan kaman total account, total pioneer, migrated Pi, pioneer hold, Pi locked, unlock, Melos Pi da kuma on-chain locked up. Total account yana nufin account ɗin da aka yi creating in general. Account ɗina, account ɗinka, account ɗin wancan da sauransu. Duka total account da aka yi creating tun lokacin da aka fara mining nashi zuwa yau shine 10,620,840 total accounts created in general. Sai total pioneer yana nufin total active account da suke currently wanda suka yi passing KYC. Kamar yadda za ku gani, bai kai yawan total account ba, saboda a cikin total account da aka creating akwai wanda they are not active yet. Shi kuma total pioneers muna da 10,599,632 yanzu. Sai migrated Pi. Migrated Pi yana nufin Pi ɗin da aka yi migrating daga application ɗin mining zuwa your own wallet. Da wanda suka yi mining sun san cewa idan dai kai mining Pi, kafin ya je wallet ɗinka sai ka yi following migration procedures. So in kai migrating shine zai yi transferring daga app ɗinka na mining zuwa wallet ɗinka. Wasu pieces na Pi za su je daga mining app naka zuwa wallet ɗin. To total amount of Pi da ake da shi aka yi migrating shine 6.2 billion pieces of Pi. Kafin mu ci gaban matrix namu, bara mu ɗan koma coin market cap mai wani ƙaramin mathematics. Wannan coin market cap ne. Yanda ake calculating na market cap shine ana multiplying current price na market, sai a multiplying nashi da total circulating supply. Current price a multiplying nashi da circulating supply. Misali a nan na Bitcoin, current price na BTC $96,000 ne. Circulating supply kuma 19.82 million pieces of BTC ake da shi in circulation. So in kai multiplying 19.82 million pieces of BTC multiply by current price, zai ba mu total amount of market cap, that is $1.9 trillion. Let me give you another example for you to understand more. Solana, current price na Solana $170.59 and circulating supply muna da 488.5 million pieces of Solana. So idan kai multiplying 170.5 multiply by 488.5, zai baka $83.33 billion. That's market cap kenan. Kamar yadda na kawo ku nan ne domin ku gane bayanin da nake so in muku in terms of Pi. So mu koma app namu nan na Pi. Wannan migrated Pi ɗinmu is standard circulating supply, saboda shine pieces ɗin da yake yawo a wallet ɗin mutane, wanda mutane za su iya siya, za su iya saidawa. That's this migrated Pi. Ga price ɗin mutane da suke magana 500. In yanzu za mu ɗauki price 500, mu ce za mu multiplying price na Pi an yi listing nashi as $500. Kaga za mu multiplying, muna son mu calculating market cap, za mu ce 500 multiply by circulating supply na Pi, which is what? 6.2 $6.2 billion. So yanzu kai calculating wannan, that is around 3 point something trillion dollars market cap of Pi in ai listing nashi a 500. Ga wayanda suke cewa Pi zai iya kaiwa price na $1,000 per one Pi. In muka ce za mu calculating market cap nashi, Kaga za mu ce $1,000 multiplied by 6.2 billion pieces of Pi. In za muna so mu calculating market cap, kaga zai ba mu around 6 point something trillion dollars. 6 point something trillion dollars market cap. Abin da ya sa na fara kai mu na yi calculating the Solana and BTC shine I see no reason why zai iya zuwa ya surpassing duka cryptocurrencies daga listing. I'm not saying it's my price or not, a'a, amma dai based on my own assumptions bana tunanin that's even possible. Har ya zo ya surpassing BTC. BTC has the market cap of what? $1.9 trillion. Kuma in an ce za a yi listing price a 500 na Pi, market cap ɗin shi zai je around 3 point something trillion dollars. But nevertheless, wannan shine price prediction ɗin da yake yawo a social media, cewa price na Pi za a iya listing nashi a 500, 800, wasu ma suna cewa $1000 above. So wasu daga cikin subscribers ina sun yi requesting cewa in musu my own analysis based on my own view cewa zai kai haka ko kuwa. Based on my own analysis, I don't think that's possible. So kuma na commenting da ra'ayoyinku akan nawa kuke ganin za a yi listing Pi, and don't forget to subscribe for more videos.